Salamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na Shanshani, inda muka ziyarci gidan Alhaji Hassan Wayam don tattaunawa da shi dangane da shahararsa akan sana'arsa ta harkar waƙa.
Tauraruwa, tauraruwar Arewa TV.
Alhaji Hassan Wayam, muna maka barka da wannan lokaci da kuma yadda muka ziyarci wannan gida naka. Muna fata mun same ka lafiya.
A lafiya lau, sai dai kuma tsufa da yau da gobe.
Na'am. To Alhaji Hassan Wayam, akwai masoyanka da dama a wannan ƙasa tamu Najeriya, har ma da ƙasashen ƙetare da dukkan inda Hausawa suke. A waƙoƙinka an yi amfani da su da daman gaske a shirye-shirye daban-daban a kafofin yaɗa labaru, kama tun daga gidan rediyon tarayya da sauran a kafafe na arewacin Najeriya. Za mu so mu ɗan fara da tarihin ka kaɗan kafin mu shiga cikin shirin kayan da na'in.
Haka ne, wato ni tarihi na ainihi mutumin ƙasar Zamfara ne, wani gari da ake ce ma Maradun. To ko kuma a cikin Maradun nan, kusa ga Maradun ne wani ɗan ƙauye da ake ce ma Gwadda Bakin Ruba. To a nan ne an ka haife ni a ƙasar Maradun. Muna kusa da tsakaninmu da mu da su Ɗan Ƙwairo duk ba nisa, kusa da kusa da kusa muke. Kaji, to a nan ne an ka haife ni.
To ana aka taso aka fara rayuwa koko ya aka fara ita wannan sana'a ta kiɗan kukuma misali?
Wato ita kiɗan kukuma ni ba wanda na gaje ta a gare ta, ga wani bawan Allah ne da yake yawonsa yana neman abinci, yana yan caca Fulani da sauransu, ana ce mai Jibo Ɗan Dandi. To gare ta mun ka ga yana.
Mutumin ƙasar Zamfara ne shi ma?
A'a, ni kaina ban san daga inda yake ba.
Allah dai haɗa ku.
A'a, shi ya zo irin ana yawon nan irin na yan bariki, gari gari, su sauka nan ya sauka ya dinga shiga inda Fulani suke. Yana yan goge-goge shi, yana samun awaki da sauransu. To in ya dawo muna da ɗan ɗaki na yan banawa, sai ya aje kukuman nan. To ni a nan na ganta.
To kamar ɗakin baƙi ne na 'yan banawan ko?
A'a, ɗaki kasan ɗan bana duk ne wanda bai yi aure ba yakan yi ɗan ɗakin shi na bacci.
Kamar ɗakin zaure da ake ma yara.
Yawa, da ake ma yara.
Na'am.
To nan ne in ya zo sai ya aje a bisa nan, in ya tashi kuma sai ya ɗauki abusa. To tun da yake nan yake kwana wani lokaci, ni ma a nan na ganta. Da na ganta yana gogawa, ni ma sai ni ce, a'a, wannan abu ya kuke kuna yin shi? Ya ce ai wannan ne wata dubara ce muke yi. To da na ga irin ta, to in za mu je gona mu, sai ni ran nan sai mun ka kashe gafiya, sai ni cire fatar gafiyar. Sai na ɗunka yadda yake, yadda na ganta yana yi haka ni ma na ɗunka tawa. To da na ga kuma yadda yake yi, ni kuma sai na ɗauko irin abun nan ne mai ake kiransa itace, sai ni ɗan dora shi haka, sai na sa yasgar dokin shi ma na sa daidai na ga Yawwa, ni ma sai na yi.
Kamar yadda ya dai.
Ina gogawa sai na ji bata yi ba. To sai ban kuma ban gaya mashi cewa na ɗinka ba. Sai radda ya dawo na ce mashi, to waya an kai in ka goga take ƙara? Ya ce ai wani abu ne ake sa ana ce mashi ƙaro. Ya ce me ya ƙaro? Ya ce wannan abun nan ne da yake Na jikin itace.
Na jikin itace? Na'am.
Kana goga shi ga wannan, ka goga shi ga wannan, kana buga sai ya sun ce haka ne, shikenan. To ran nan kuma sai mun ka tafi gona wajen noma, muna dawowa ni ɗebo ina goga sai in ji yayi, sai in ce shikenan.
Wato da kaɗan sa ƙaran
Eh, da ni ji yayi shikenan.
Kafin ka gane lakanin kenan. Sai ka tambaye shi.
Eh, da ya gaya mana haka.
Kuma shi bai san manufarka ba.
Eh, shi bai san manuwata ba. Da ya gaya mana haka, sai na aje buta na ɓoye, babana bai sani ba, shi ma bai sani ba.
Ikon Allah.
Sai dai in za mu tafi gona, tun da ka san kafin mahaifi ya tafi yara sun fara zuwa.
Sun fara wucewa gaba.
Eh, sai in goga abita, in zo sai in ɓoye. Sai in za mu dawo kuma in ta goga abita a hankali a hankali dai har an ka gane.
Kana jin tana ɗan zaƙin nan dai.
Eh, tana zaƙi ne. To ka je daga nan shine farkon ganin farkon wajen kukuma.
Na'am. To a lokacin Alhaji Hassan Wayam, wato ka yi dabara ka ga ka laƙanci yadda yake tashi da kuma kila abubuwan da yake samu wani amfani ya ɗan baka sha'awa kenan a lokacin.
Ya bani sha'awa ne. To kuma ka san inda duk an ka ce Arzikinka na ga abu. To nan za ka liƙe ma, sai na ga duk ba wata da nake shawa a kaɗe-kaɗe a duniya in ba ita ba.
Sai dai kukuma nan dai.
Eh, ita dai ne nake shawa.
Saboda ganin shi wancan a makaɗan da ya yi ta.
Eh, da ya ta.
Na'am.
Da na ga ya ta tana daɗi, kuma na ga yakan samu alheri, kuma na yi ma 'yan caca da 'yan duniya yana samun alheri. To Wurare daban-daban.
Yana shiga wurare daban-daban.
Shi da ya samu abin da yake yi kenan haka ne to. Kuma ba ya koya mun ba, ni ne koya abita da kaina.
Alhaji Hassan Wayam da muke tattaunawa da kai a wannan kafafe na 'yanci, wato ya nuna kenan dai tun kana ƙarami kenan ka fara koyan ita wannan kukuma.
Tun ban balaga ba, tun ban balaga ba.
Ikon Allah.
Kuma in ba noma ba ban dabba wata sana'a ba, ban iya komai ba, daga kukuman nan sai noma, su kaɗai na iya.
Na'am. To Alhaji Hassan Wayam, wannan sana'a ta kukuma da kai da kuma yadda ka iya haƙaƙe yanzu kusan a ce shekaru nawa kenan kana cikin ta misali?
A'a, tun da tun ban balaga ba nake wannan abu. Amma wancan lokacin da nake yi ba don a ba Ba don a ba wani abu ba, ba don wani abu ba, ba don kuma na zama wani abu ba, a'a, ina dai yin ta daidai irin dai Eh, ina ta yi kafin ta zama alheri gare ni.
Ta yarinta ce. Kai sha'awa ce ta yarinta. Na'am. Na'am. To Alhaji Hassan Wayam, wannan al'amari na kukuma da kai, yaya aka yi ma har ka fito fili, ka fito waje, duniya ta san ka, har ka baro ƙasar Zamfara ka dawo nan jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Zaria, ko a ce Sabon Gari?
Wato da an ka fara dam ɗin nan na Bakalori Dam.
Na'am, lokacin Shagari kenan.
Ka san duk an tada ƙauyuka. Har Maradun ɗin babba ita ma an tada ita.
Na'am, tsohon gari.
Tsohon gari. To kafin a tada ita, ana nufin za a tada ita, to ni kuma akwai wani to bashi na sai ya ɗauke ni yawon duniya kawai. To shi wannan shi wanzami ne. To da ya ɗauke ni ina yawon duniya, yana yawon duniya da ni, ba wani abun da yake, shi wanzanci yake yi.
Wato shi taubashi abokin wasa.
Eh, abokin wasa.
Na'am.
Da mahaifiyarsa da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya, kaga ya zama taubashi gare shi.
Na'am, ɗan mace da ɗan namiji kuke.
Eh, yawa, eh.
Na'am.
Mahaifiyarsa ita ce yau mahaifinmu. To da ya ɗauko ni sai ya yi ta yawo da ni. Ya yi ta yawo da ni, ni ne su Anka, su Mayanci, su Jangebe da sauransu, yana ta yawo da ni.
Dama kuma nan Mayanci wuri ne na tsayuwar manyan motoci.
Na tsayon motoci. To ana yawace yawacen nan, bayan babana an taso da shi daga can Maradun, ya dawo wani gari ana ce mashi Ƙungurmi. To mu kuma sai na kasa zama a wurin saboda na fara yawon duniya, na gane yadda rayuwa take. To sai wannan to bashi ya ɗauko ni ya kai na Jangebe, Anka. To daga nan Mayanci sai ya aje ni, sai na ga 'yan duniya. To akwai wata mata ana ce mata Tata mai yin abinci. To duk direban da ka sani, in dai direba ne, nan yake zuwa ya ci abinci sannan ya wuce. To a nan ne lokacin da an gama yaƙi kenan, sai ga sojoji suna wucewa.
Kusan 1970 kenan.
Yawa, eh. A'a, 1969 ina kan gaya
Eh, wai inda aka kammala yaƙi, ai an kammala yaƙi 1970.
Yawa, eh.
Tunda an yi wata 30 ana yi.
Yawa, eh.
Na'am.
To a lokacin sojoji suna wucewa suna zuwa Sokoto su dawo Zaria. To akwai wani soja ana ce mashi Ali Barau, su uku ne, da Ali Barau da Layi da Dogo. Su ne suke ɗauka ko me suke ɗauka a tebur ɗin, babbar tebur ta sojoji. To in sun ka zo nan Mayanci sai su tsaya suna cin abinci. To bayan suna cin abincin nan, ran nan sai sun ka gani. Suka ce, "A'a, kai wannan ɗan yaro mai kukuma na zo nan." Zo nan, yi ta goga muna, ne ta goga, ina dai abun dai.
Kana ɗan waƙe-waƙen ne ƙila?
Waƙe na, eh, irin na zamani. Sai sun ka ce, "Ka ina kake ne?" Ni ce, "A'a, nan nake." Ce, "A ina, a hannun wa kake?" Ni ce, "A ina hannun Allah ne, amma kuma wannan mai abinci ina hannunta ne." Sai sun ka ce, "Hajiya ta ce na ya ce, wannan yaron ba za ki ba mu shi ba mu tafi da shi Zaria?" Sai ta ce, "A'a, ni ma yadda kun ka gan shi haka na gan shi, yana yan kaɗe kaɗensa, yana ma yan duniya da sauransu, ya zo ya yi zaman sa nan ne." Wani lokaci ma an sun ka ci abinci, direbobi suna ɗan bashi ɗan wani abu, kuma ɗan abin da sun ka rage ɗan kaza su su bashi. In yana so ga yana, sai sun ka ce, "Kai me sunanka?" In ce, "Sunana Hassan." Sun ka ce, "Hassan wa?" Ni ce, "Hassan Muhammad, amma ana ce man ɗan tsito domin ɗan mitsitsi nake ba."
Kana ɗan ƙarami a lokacin?
Eh.
Na'am.
Sun ka ce, "Za ka iya bin mu, za ka iya bin mu Zaria?" Ni ce, "Eh." "Za ka iya bin mu Zaria?" Eh. Sun ka ce, "To Hajiya, kin ji ya ce zai bin mu." Ni ce, "Eh."
Ce to ai gashi nan. Shikenan ana ce mashi Ali Barau.
Da nan Mayanci.
Eh, da nan Mayanci. Sai sun ɗauko ni. Suna ɗauko ni, an gama ba inda ya ajiye ni sai gidansa a nan unguwar Kana Zaria.
Cikin Zaria kenan.
Eh, cikin Zaria.
Ikon Allah.
In zai tafi bariki can wajen harkokinsu sai ya ɗauke ni in je in buga musu in dawo, ya dawo da ni kuma nan gidansa. Nan ya bani ɗaki, nan matansa suke bani abinci da komai.
Wato wannan duk ya faru ne bayan kammala yaƙin basasa da aka yi.
Duk Ya faru ne a wannan 1969.
Eh, 1969.
Ba na manta, A lokacin ne ya ɗauko ni ya kawo ni a nan.
To a lokacin ana ɗan cikin yaƙin kenan, amma yana gab da karewa kenan.
Eh, ina ganin ko da ya ƙare, Eh.
Eh, tunda yaƙi ya ƙare 1970 ne. Na'am.
To mu dai 1969 ne ba ni manta.
Shi ka iya riƙewa.
Eh, shi ne ke kaji dalili.
Na'am.
Eh.
To a lokacin da ka zama kenan ita kukuma kawai ana kaɗa ta a cikin bariki ne, ko kuwa kila an fara faɗaɗawa har ana zuwa wurin waɗansu mutane daban-daban ba sojojin ba?
A'a, su kadai sojojin kawai nake ma.
Su kaɗai kacal?
Su kaɗai nake ma. Eh.
To a lokacin suka ɗan yi alheri ne ko kuwa abun yake?
Ai wannan ne kuma ba zan damu da alheri ba ne a lokacin. Tunda ba ban balaga ba lokacin.
Ana fafutuka ya za a fito ne
Ana fita kariya za a fito. To da abun ya fara girma sai akwai wata yar uwarsa ana ce mata Hajiya Ladan kan da ta yi wani hablas nan Dogon Bauchi. To sai ta ce, baba na, eh, ba za ka bar wannan yaro ba, tunda ni ina saye da sayarwa, tana saye da farfesu, giya ne, meye da komai da dan ba dai muke kiran shi.
Yan mashaya kaɗan dai aka kila.
Yan mashaya kaɗan, eh. To amma ita mashaya ba irin ta kowa da kowa ba, ta manyan manyan mutane ne. Ba ni faɗin sunansa, amma duk wanda ke dare yanzu ya sani.
Eh, a wannan lokaci.
Yawa, Eh.
Wato babban mashaya ce da manya manya ke zuwa.
Yawa, eh, Manya manya suke zo.
A wancan lokaci.
Eh, su zo don ta, kuma su zo don farfesu, kuma don su zo don shaye-shaye su.
Eh, dan bugun ruwa kenan dai.
To inda duk sun ka zo sai su ce kana ɗan yaron nan mai kiɗa muna mai.
To Alhaji Hassan Wayam da muke tattaunawa da kai a wannan kafa ta Liberty TV da kuma Liberty Radio a cikin wannan shirye-shirye namu da mukan gabatar na shanshani da kuma shirin Hausa Tsantsa da yake zuwa ma mai sauraro a wa'annan kafafe da kuma yadda ake bamu wannan tarihi. To mun je yadda ka baro Mayanci da kuma yadda ka taho da Mayanci ka zo Zaria da kuma yadda ita wannan hajiya da take da ɗan haflasi a ta karɓe ka. To a lokacin da kake yin wannan waƙa a nan Dogon Baucin, su waɗanda suke zuwa waɗannan manyan suna jin daɗin yadda kake ɗan kaɗa kukuma ne yasa suke sa ake nemo ka ko koya akai?
Ai shi ne daga nan ne ma na san cewa an ana bani ɗan wani abu wanda duk ya ji daɗi sai ya zo ya ɗan manna mana alheri da sauransu.
Kana ɗan tattarawa a lokacin?
Yana bani, to in ya bani ita ke karɓa kuɗin.
Allah sarki.
Inda da ya bani sai ya bani ita, amma abinci na da sauransu duk ita ke bani. To daga nan kuma wajenta sai kuma akwai wani marigayi ana ce mashi Alhaji Ɗan Bature. To da shi da wani mutum ana ce mashi Husaini Baban Bale. To shi ne kuma daga nan Duk a nan Zaria suke.
Duk mutanen Zaria ne?
Sai sun ka ce to tunda wannan yaron yana da fasaha, ai ya kamata a sa shi makaranta. Sai mahaifiyar Ɗan Bature ta sani makaranta ta Arabiya. Wata tsohuwa ce, ita ce mahaifiyarsa. To da ta sani wannan makaranta ta Arabiya a nan Sabon Gari, Wari Street 46. To a nan ne sai ta ce mana to ai wannan yaron tunda har Allah ya sa yana da basira, kai Malam Hanza da kai da Malam Umaru Yako ku ɗauke shi a dinga yin karatu na Muhammadiyya. To nan ni karatu na Muhammadiyya, to amma har an ka sani karatun ban yadda kukumar ba.
A ne ana ɗan kaɗa ta.
Eh, tana nan a ɓoye, sai ina abuta kuma ina zuwa abin nan.
Makaranta.
Eh, ina zuwa makaranta.
Aka ɗan hautsina.
Eh, aka ɗan hautsina. To daga nan su waɗannan mutanen akwai inda suke zama irin na kulab ɗinsu da Usaini Baban Bale da Alhaji Ɗan Bature. To inda duk an ka ɗan zauna da abokan sai suka ce ina yaron nan mai waƙa, ya zo ya waƙa, ya zo ya ɗan goga mana. Bayan in ya ɗan goga muna, muna jin daɗin basirarsa da Allah ya masa. To idan na ɗan goga, na ɗan goga, inda na ga ba wani abu tun na fara sanin daɗin kuɗi sai in ce sai wayan. La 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 sai wayan, sai an ka ce a'a. To wai me kake nufi da wayan ɗin? Ni ce a'a, wayan wayewa ne kawai a wayar da gari. Sai suka ce a'a, kai dai ka gaya mana gaskiya. Ni ce a'a.
To ai na goga, na goga, ban ga kun ba ni dan wani abu ba.
Ba ko kobo.
Sai in ce sai a yi ha da dariya.
To daga nan wayam ta so kenan ashe.
Eh, daga nan sai aka ce da an taru sai a ce ina mai dan kukuman nan, wayam ɗin nan.
Eh, wanda ke faɗin wayam.
Eh, ina ɗan tsita wayam, ɗan tsita suke kira mana, ina ɗan tsita wayam. A kira mana shi ya ɗan goga mana. To sai daga nan ne wayam ta tashi.
To kaga Alhaji, an ansa tambayar Nasiru Adamu El Hikaya kenan, wakilin Muryar Amurka na VOA, da ya ce ya ji za a zo gidanka, to yana so ya ji menene asalin wayam. To ashe ga inda aka samu wayam din kenan, sai aka alakanta da Hassan sunanka da kuma wayam kenan. Na'am.
Sai ina Hassan ɗin nan mai waƙa sai wayam ɗin nan, a neman mana shi, sai a kira ni. Eh, to ina ita waƙa, ita waƙa, ita waƙoƙi na irin wanda na daɗin. To daga baya in dai na ga dai duk abubuwa ya zama rikici, sai in ce sai wayam, sai a washe Eh, shi kenan.
Da dariya.
Shi ne yasa.
Ma'ana an yi kukuma, an yi kukuma, ba samu kukuma ba.
Eh, duk haraka duk dai ta lalace, duk mun ga wuri ya lalace, sai in ce sai wayam. To shi kenan sai aka kira ni Hassan Wayam.
Hassan Wayam. Daga nan aka samu wannan suna kenan. To Alhaji Hassan Wayam, an ci gaba da tafiya da kuma yadda aka yi ta waƙe-waƙen nan na haɗin kan ƙasa da kuma yadda aka yi taima masoya da waɗansu abubuwa, a yadda kake ta ambatan mutane da wani lokaci a waɗansu abubuwa. Ya kake kwatanta irin waƙoƙin da kuka yi da da kuma irin yanayi yanzu na zamani da ake ciki?
Eh, ba za a haɗa na da da na yanzu ba, domin duk mutumin da zai waƙa ta zamani yanzu sai ya kwaikwayi mu. Ko ne ko Shata ko waye dai bai mawaƙi dai da Hausa, dole sai ya kwaikwayi Hausa ɗin nan. To kuma in ka bincika, baya da za a yi a samu mutumin da zai yi ƙwaƙwalwa nan take ka yi ma mutum waƙa, a ɗauki su makaɗan baka gaya musu ga yadda za su yi ba, yan amshi baka gaya musu ba, kawai ka ji ai waƙa ta tafi daidai da ka faɗi, sai ka ji sun amsa kamar Eh, an ɗauka.
Sun ɗauka. Kamar an rubuta musu akai.
Kamar an rubuta musu akai. To ya za a haɗa da wanda zai ɗauko na kayan al'adar wasu a haɗa a yi kalmar Hausa a ce kuma a yi daidai da mu? Ai kaga ba za ta yi ba. Tun da yanzu mutumin duk da kaga na zamanin nan niya ka ce ya yi mashi waƙa, ba nan zai ɗauko yarensu da sauransu ba a yi waƙa take. Ƙasar zai yi ya ɗauko a sa yana bin waƙa da ya yi a cikin studio. To mu kuma nan take da an ce ina wani ya zo, ko ka yi waƙa ka wadda an ka sani, ko kuma ka yi wata sabuwa nan take.
Ka ƙirƙire ta.
Ka ƙirƙire ta. To kaga baiwa da basira ba za ta yi daidai da tasu da tamu ba.
No. No.
Tunda kaga su duk abin da za ka yi yanzu, in ka duba za ka ga mawaƙan yanzu sun yawa na zamani, saboda sun ga wannan abu neman kuɗi ne. Mu kuma namu da ba magana kuɗi.
Sunan ma ake nema.
Suna muke nema, kuma Allah ya ba mu basira me za mu faɗi mutum ya ji daɗi, ya yi farin ciki.
No. To Alhaji Hassan Wayam, an daɗe ana wannan waƙa wanda yanzu za a iya cewa kusan kimanin shekaru 50 kenan ma dai da fara ita wannan waƙa akalla kenan.
Ƙwarai, ai ya fi 50.
In ba ma wai ta yarinta ba, tun da dai ana magana tun bayan lokacin yaƙi ɗin nan da aka kammala yaƙi na basasa na Najeriya, za a iya cewa daga can zuwa wannan lokaci zuwa yanzu akalla shekara 50 kenan, tun da can baya ma tun ana a ƙarami ana yin ta. Yaya kake gani misali yanzu, ko akwai wasu masoyanka da zaka iya tunawa a nan Kaduna wanda da can in kana waƙa baya ga waɗannan sojojin sukan zo kila, ko kuma akwai wasu wurare da kakan yi waƙa a wancan lokaci?
Eh, ƙwarai, na da waɗanda sun kama alheri ko na yanzu?
Na da can da suka maka alheri.
A'a, na da ai ba za a iya manta su ba, domin dalili an daɗe ana wannan ana tare.
Tare.
Yanzu kaga kamar lokacin da ina tashi ɗin, kaga kamar su Alhaji Ado Legas, shi ya taɓa kai ni, yasa aka kai ni Makka, kuma an ka yasa aka bani mota bus lokacin da. To kaga irin waɗannan alkano yake. Kaga to irin waɗannan ba zan iya mantawa da su ba.
Tun a wancan lokaci.
Eh, to a wancan lokacin. Kaga irin waɗannan ba zan iya mantawa da su ba. To kaga dole irin waɗannan iya masu godiya. To sai dai wasu kuma kaga duka an riga tsufa ya zo an manta, an ba an tsaya an yi tunani ba, ba za a iya gane su ba. Amma akwai su da yawa.
To Alhaji Hassan Wayam, shin a Zaria kawai kakan tsaya kai waƙan koko akan samu gayyata zuwa jihohin Najeriya daban-daban a wancan lokaci a zagaya don a yi wasa, kuma a irin kulob kulob ɗin ne kawai ake wasan koko har da bukukuwa irin na sarakai da wasu abubuwa?
Ai a da lokacin muna da Ƙarfi sosai. Duk wani biki ya tashi, in dai na babban mutum ne mai hali, to za ka ji mata sun ce a kira Hassan Wayam, saboda kaɗe-kaɗen namu ya danganta da taka rawa da sauransu. Ba wai a haɗa da maza da mata ba, ya danganta daidai yadda suke al'adarsu. To da an ka kira, ana kira mu ƙasa-ƙasa ko ina. Amma duk dai jihohin nan ne ƙasar Najeriya, ba inda ba a taɓa kira na biki ba, ba inda ba a taɓa kira na biki ba na je A zagaya.
A zagaya.
To idan kuma ba a samu ba, sai in samu kulab, a biya mai kulab, a biya 'yan sanda, a biya komi, in je in yi wasa, a shiga a biya, a tashi lafiya, a waƙe lafiya, a kawo ma'aikata. To kaga duk wannan muke yi, shi yasa kaga ba mu har na gama tsufa na ban damu da wani mawaƙi ba ko baƙin ciki ko damuwa. A'a, ni idan na tashi daga wasa na ina gida, in kuma an gaishe ni na gama abin da nake yi, to ba ma zan tsaya in kalli wasu.